Malam yana cewa a lokacin da bawa zai iya rinjayar zuciyarsa da sha'awarsa, zai rinjayi soye-soyen zuciyarsa, ya rinjayi sha'awarsa, to a lokacin ne zai iya halarto da zuciyarsa yayin da yake sallah. A lokacin ne zai kasance a sallarsa babu wanda ya shagala da shi sai ubangijinsa. Amma da zarar bawa ya bari zuciyarsa ta ci galaba, wato sha'awarsa ta ci galaba akan zuciyarsa, ta rinjayi zuciyarsa, san zuciyarsa ya riga ya ɗaure wato zuciyarsa, to a irin wannan hali shaidan zai samu matsuguni a cikin zuciyar bawa, ya zauna zama sosai. A irin wannan yanayi kuma bawa ba yadda za a iya kuɓuta daga wasu wasi ko ya iya kuɓuta daga dukkan wani tunani. Saboda haka sai bawa ya kasance ya danna dukkan wani abin da zuciyarsa take sha'awa, ya yi watsi da soye-soyenta yayin da yake sallah, sannan zai iya samun nasara. Da zarar ya sakan mata ragama, to babu shakka shaidan zai samu matsuguni a zuciyar. Da zarar shaidan ya samu ko matsuguni a zuciyar bawa, to dole ne zuciyar bawa ta cika da wasi, ta cika da wani tunani na daban wanda ba shi da alaka da abin da yake yi na sallah. Domin kamar wanda aka sani, wasi shine babban makami da shaidan yake amfani da shi domin ya karkatar da bawa, ya karkatar da zuciyarsa. Shi yasa Allah ya sifanta shi da waswasi, allazi yuwaswisu min sharril waswasil khannas allazi yuwaswisu fi sudurin nas. To zai samu gindin zama, gurin zama a cikin zuciyar bawa. Da zarar kuma ya samu ya zauna, to zai zaro wannan kansakalin makamin nasa ya ci gaba da barna a cikin zuciyar bawa, ya tsar masa da waswasi, ya ta tuno masa da wasu abubuwan da ba zai tuna su ba ba dan ya shiga sallah ba. To mala ya ce wal qulubu thalatha, zukata uku ne. Qalbun khalin min al iman wa jami'il khairi, فذلك قلب مظلم قد استراح الشيطان من إلقاء الوساوس إليه، لأنه قد اتخذه بيتا ووطنا وتحكم فيه بما يريد وتمكن منه غاية التمكن. ما ليش زكاة إلي أكني. قلب خال من الإيمان، akwai zuciyar da take ta wofinta daga imani, wato babu imani cikinta ko kaɗan. Wa jami'il khairi, babu dukkanin wani nau'i na alkhairi a cikinta. Fadhalika qalbun muzlim, to wannan ita ce zuciyar da take cikin duhu kirin. Kad istaraha ash-shaytanu min ilqa'il wasawisi ilayhi, shaydan ya huta, ba shi da buƙatar jefa waswasi a cikin irin wannan zuciyar. Li'annahu qad ittakhadhahu baytan wa watanan, domin ya riga ya mayar da wannan zuciyar ta zama masa gidansa, ta zama masa garinsa. Wa tahakkama fihi bima yurid, zai yi abin da ya ga dama da wannan zuciyar, wato zai sarrafa ta yadda yake so. Wa tamakkana fihi ghayat tamakkun, zai samu kafuwa, iya kafuwa a cikin wannan zuciyar. Alqalbu thani, mala ya ce zuciya ta biyu, qalbun wa tamakkana minhu ghayat at-tamakkun. Na'am. Alqalbu thani qalbun qad istanara bi nuril iman wa awqada fihi misbahahu, lakin alayhi dhulmatu ash-shahawat wa awasifu al-ahwiya, فللشيطان هناك إقبال وإدبار ومجالات ومطامع، فالحرب دول وسجال. وتختلف أحوال هذا الصنف بالقلة والكثرة، فمنهم من أوقات غلبته لعدوه أكثر، ومنهم من أوقات غلبة عدوه له أكثر، ومنهم من هو تارة وتارة. ما لن يتي القلب الثاني زوجيا كما تبيو، قلب قد استنار بنور الإيمان، زوجيا تهسكك ده هسكن إيماني، وأوقد فيه مصباحه، wanda ya kunna fitilarsa a cikin wannan zuciya, lakin alaihi zulmatu shahawati wa awasiful ahwiya, sai dai a cikin kuma zuciyar akwai wani abu na duhun sha'awa da guguwar soye-soyen zuciya. Akwai hasken imani wanda yake kyalkyalawa a ciki, sannan kuma baya ga haka akwai wani abu na duhu na sha'awa da son zuciya a ciki.
Falishaytanu hunaka iqbalun wa idbar. To anan shaydan yana da gurin kai kawo, yana gurin kai komo, wa majalat, yana da gurin yawace yawace, wa matami'u, yana da guraren da zai sa kwaɗayinsa da tsammaninsa. Falharbu duwalun wa sijal, wato yaƙi yau gare ka, gobe ga abokin gabanka, yau nasara, gobe ba nasara. Wato malam yace wa takhtalifu ahwali hadha sinfi, to halayen wannan nau'i na zuciya yana samun shan bamban bil qillati wal kathra, wajen yawa da wajen karanci da yawa. Faminhum man awqatu ghalabatihi li'aduwwihi akthar, daga cikin masu irin wannan zuciya akwai wanda lokutan da yake samun galaba akan abokin gabansa su suka shi yafi yawa. Wa minhum man awqatu ghalabati aduwwihi lahu akthar, akwai kuma wanda lokutan cin galabar abokin gabansa a kansa shi suka fi yawa. Wa minhum man huwa taratan wa tara, akwai wanda kuma wani lokaci wani lokaci. Wato mala abin da yake cewa wannan zuciya nau'i na biyu ita ce zuciyar da akwai hasken imani a cikinta, akwai fitilar imani a cikinta tana ci, amma kuma a wani rukunin kuma akwai duhu, duhu irin na son zuciya, duhu irin na sha'awa. To shedan a gurin yana da inda zai dan fake kuma ya riƙa kai farmaki wani guri. Saboda haka yana da inda zai fake inda yake da duhu, sannan ya riƙa kai farmaki inda haske yake. Saboda haka akwai gurin kai komo, ya kai hari ya kuma komo inda zai samu mafaka a cikin zuciya ɗaya. To mai wannan zuciyar, mai irin wannan zuciyar, malam ya ce to wato sun sha bamban. Akwai wanda hasken ne ya fi yawa, yayin da hasken ya fi yawa to zai zama ya fi cin galaba ko da yaushe akan abokin gabansa, ko da kuwa akwai wasu 'yan lokuta da abokin gaban nasa zai ci galaba a kansa. Akwai kuma wanda duhun shi ya dan fi yawa, saboda haka abokin gabarsa zai fi cin galaba a kansa sautari. Akwai kuma wanda daidai wa daida ne, nan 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 nan. Saboda haka wannan zuciya ta ɗara ta farko, ta farko gaba ɗaya ba alheri a cikinta, amma wani akwai alherin, sai dai alherin ko dai ya zama shi ya fi yawa ko ya zama shi ne kaɗan. To gwargwadon yawansa ko ƙarancinsa, gwargwadon damar da shi kuma shaiɗan zai samu a lokacin na kai kawo da 'yan tsalle-tsallen da zai yi a ciki. To mala ya ce alƙalbu thalith, zuciya ta uku, qalbun mahshuwun bil iman, zuciyar da ta cika maƙare da imani. Kadistanara bi nuril iman, ta haskaka da hasken imani. Wanqasha'at anhu hujubu shahawat wa aqla'at anhu tilka adh-dhulumat, falinurihi fi qalbihi ishraqun, ولذلك الإشراق إيقاد لو دنا منه الوسواس احترق به، فهو كالسماء التي حرست بالنجوم، فلو دنا منها الشيطان يتخطاها رجم فاحترق. وليست السماء بأعظم حرمة من المؤمن، وحراسة الله تعالى له أتم من حراسة السماء. والسماء متعبد الملائكة ومستقر الوحي، وفيها أنوار الطاعات، وقلب المؤمن مستقر التوحيد والمحبة والمعرفة والإيمان، وفيه أنوارها، فهو حقيق أن يحرس ويحفظ من كيد العدو، فلا ينال منه شيئا إلا على غرة وغفلة وخطفة. وقد مثل ذلك بمثال حسن. Malam ya ce alqalbu thalith, zuciyar nan ta uku ita ce qalbun mahshuwun bil iman, zuciyar da take makare da imani. Qad istanara bi nuril iman, zuciyar da ta haskaka da hasken imani. Wanqasha'at anhu hujubu shahawat, dukkan wasu shamaki, wani shamaki na sha'awa ya kau gabarin wannan zuciya. Wa aqla'at anhu dhulumat, dukkan wani duhu ya gushe gabarin wannan zuciya. Fali nurihi fi qalbihi ishraq, wato Wato hasken da yake cikin wannan zuciya yana ƙyalƙyali, yana haskakawa. Walil ishraq, walidhalika al-ishraq iqadun. Sannan shi kuma wannan hasken mai haskakawa yana ruruwa kamar wuta. Laudana minhu alwaswasu ihtaraq, da waswasi ko mai waswasi, afwan, alwaswas, alwaswas shine shaidanin da zai sa waswasin, da zai matso kusa da wannan hasken to zai iya ya ƙone ya babbake, wannan hasken zai babbaka shi. Fa huwa kas-sama'i allati hurisat bin nujum, wannan zuciya tamkar sama, farfajiyar sama ce wacce aka tsare ta, aka sa mata tsaro, tsatsauran tsaro ta hanyar ajiye taurari waɗanda suke jifan shaidanu. Falau dana minha ash-shaytanu yatakhattaha rujima fahtaraq, da a ce shaidan zai matsa kusa da ita, a ce zai ratsa ta ciki, to za a jefe shi kuma zai ƙone. Walaysat as-sama'u bi'a'zama hurmatin min al-mu'min. Mala ya ce to kaga dai sama bata fi mumini daraja a gurin Allah ba. Sama darajar ta bata kai darajar mumini a gurin Allah ba. Wa hirasatullahi ta'ala lahu atammu min hirasati as-sama. Gadin da Allah ta'ala zai yi wa mumini sai ya fi cika sama da gadin da zai yi wa sama. Was-sama'u muta'abbadul mala'ika. Sama guri ne da Allah ya tanada domin mala'iku su riƙa ibada. Wa mustaqarrul wahyi, guri ne da Allah ya tanada saboda a dinga biyo da wahayi, a dinga wato matabbatar wahayi, ta nan wahayi yake biyowa, ta nan Allah ta'ala yake zantar da mala'ikansa, shi kuma mala'ika ya ɗauko wahayi zuwa ga annabinsa sallallahu alaihi wa sallama. Wa fiha anwaru ta'at, a cikinta akwai haske iri-iri na biyayya, na da'a ga Allah. Saboda haka wannan ya ba wa samaniya wato wata daraja a gurin Allah, kasancewar ta gurin da Allah ya tanada domin mala'iku su yi bautar Allah a ciki, kasancewar ta guri ne matabbatar wahayi, kasancewar ta guri ne da koda yaushe mala'iku suke raya shi da da'a, daga wanda yake tsaye ibadarsa kenan tsayuwa, sai wanda yake ruku'u ibadarsa kenan, sai wanda yake sujjada ibadarsa kenan. Saboda haka suna tasbihi ba dare da ba rana. Wannan darajar ita ce ta sa Allah ta'ala kuma ya ba wa saman nan kariya da tsaro, ta yadda shaidani ba zai iya kutsawa ta cikinta ba har ya je ya sato wani abin da ba sai ya sata, ya sato ji. Da zarar ya matsa kusa da ita, to shikenan zai ga an jefe shi da tauraro, wanda wannan tauraron da za a jefe shi da shi idan har ya same shi to zai ƙone kurmus, zai gama yawo. Wannan shine ya ba wa sama daraja, kuma wannan shine tsaron da Allah yake yi mata. Sai malai ce to ita zuciyar mumini, bawan Allah mumini, zuciyarsa fa matabbatar tauhidi ne. A nan ne kalmar Allah, kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam take samun mazauni, matsuguni a cikinta. Wal mahabba, san Allah da manzansa a nan suke, a zuciyar suke. Wal ma'rifa, sanin Allah da sanin sunayensa da sifofinsa da haƙƙinsa da girmansa a cikin zuciya suke. Wal iman, a nan imani da Allah da mala'ikunsa da manzanninsa da littattafansa da ranar lahira da ƙaddara da duk abin da Allah ya yi umarni a yi imani da shi na gaibi, to a cikin zuciya abin a nan yake. Wa fiha anwaruhu, wa fihi anwaruha, a cikin zuciya akwai hasken biyayya ga Allah, akwai hasken sanin Allah, akwai hasken ma'arifa, akwai hasken tauhidi a ciki. Fa huwa haqiqun an yuhras. To kaga ashe gurin da yake da irin wannan matsayi da daraja, wanda ya ƙunshi waɗannan abubuwa masu tsada, ya ƙunshi tauhidi, ya ƙunshi san Allah, ya ƙunshi san manzon Allah, ya ƙunshi sanin girman Allah, ya ƙunshi imani da dukkan nau'ukansa, babu shakka wannan guri shi ma yana da matuƙar tsada da daraja, ya cancanta a yi gadinsa kamar yadda aka yi gadin sama saboda irin abin da ta kunsa na daraja. To haka zuciyar mumini ta ƙunshi abubuwa masu girma da tsada ƙwarai da gaske, Da Ubangiji Ta'ala zai ba ta kariya da tsaro fiye da yadda zai ba samaniya kariya. Ce wa yuhfazu, fa huwa haqiqun an yuhrasa wa yuhfaza min kaidil adu. Don haka wannan zuciya, irin wannan zuciya, babu shakka ita ce tafi cancanta a tsare ta, a yi mata gadi, a tsare ta daga dukkan wani kaidi na baƙin Allah. Fala yanalu minhu shay'an illa ala ghirratin wa ghaflatin wa khatfa. Ba zai iya samun wani abu na biyan buƙatarsa ba sai bisa hanyar mamaya, wato ya shammata, ko lokacin da aka samu wata gafala, ko kuma haka ya wabci abin, amma ba a cikin nutsuwa da kwanciyar hankali zai samu abin da yake so ba. Kamar yadda samaniya, ai shaidanu suna zuwa su sato ji, wani lokaci sukan iya cin nasara su ɗan tsira da wani abin da suka sato, duk da cewa sautari ba sa kai labari. To haka shi ma mumini, wani lokaci shaidan zai iya kai masa wabta, ya iya fisgar wani abu, ko yayin da wata ‘yar gafala, ‘yar rafkanuwa ta bujuro masa, ko kuma ya shammace shi, za a iya samun wannan. Saboda tsoron Allah ba zai, idan kana tsoron Allah ba zai hana a samu wannan girra da gafla ba. Innal ladzina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Saboda ka za a iya samun wannan. To shine malam ya ce wa qad mathala zalika ko muthila zalika bi mithalin hasan. An bayar da misali kyakkyawa akan wannan. Wani misali ne? Shine zai kawo. Wa huwa thalathatu buyut, ce gidaddaji guda uku. Na ɗaya, baitun lil maliki fihi kunuzuhu wa dhakhairuhu wa jawahiruhu, wa baitun lil abdi fihi kunuzul abdi wa dhakhairuhu wa jawahiruhu, wa laysa jawahirul maliki wa dhakhairuhu, wa baitun khalin sufrun la shay'a fihi, فجاء اللص ليسرق من أحد البيوت فمن أيها يسرق؟ Mala ya ce misalin wannan misalin gidaje guda uku. Baitun lil malik, gida na farko na wani basarake ne mai isa da mulki. Fihi kunuzuhu, ya ajiye taskokin arzikinsa a ciki, wa zakhairuhu, da taskokin dukiyoyinsa a ciki, wa jawahiruhu, da gwalagwalansa a ciki. Don haka dukkan wata ajiyarsa mai tsada da yake ji da ita a rayuwarsa a cikin wannan gida ya aje, kuma gashi sarki ne mai cikar sarauta, mai cikar iko. Tunda aka ce maka da sarki ne mai isa, mai sarauta, ka san ba yadda za a yi gurin da zai yi ajiya a bashi haka nan kawai sakaka. Dole cike yake da tsaro ba dare ba rana. Sojoji ne da 'yan tsaro da makamai cike a gurin ma kare. Saboda haka ba lokacin da za ka zo babu 'yan tsaro a gurin. Don haka matsowa kusa da shi abu ne mai wato gayar hatsari. Wa baitun lil abdi, gida na biyu kuma na wani bawa ne. Bawa, in aka ce bawa, kai ma kaga wani ne wanda la haula lahu wala quwwata. Ba shi kansa na wani ne. Saboda haka shi kansa kadarar wani ce, bare shi har ya tashi. To gashi ya samu wani gida, fihi kunuzul abdi, yana ajiye taskokinsa a ciki, wa zakha'iruhu, da dukiyoyinsa a ciki, wa jawahiruhu, da gwalagwalansa. Duk kayan ajiyarsa mai tsada da ya dan samo ya farauto zai zo ya ajiye a cikin wannan gidan nashi. Walaysa jawahirul maliki wa zakha'iruhu, amma fa ba kayan sarki yake karɓa ya je ya ajiye masa ba, kayansa ne shi. Saboda haka yan tsummo karansa da yan kudadensa, duk dai wani abu nashi a cikin gidan yake zuwa ya ajiye. Wa baitun, sai gida na uku kuma, khalin sufur, shi kuma wofi ne, ba komai a ciki, kango ne, babu komai a ciki, la shay a fihi, ba wani abu a cikinsa. Faja'a lissu liyasriq, sai ɓarawo ya zo don ya yi sata. Ga gidaje uku, ɗaya na cikakken basarake, ɗaya na wani bawa ɗan galabaitacce, ɗaya kuma babu komai, kango ne, kufai ne, ba komai. Sai ya zo zai sata.
Malam ya ce famin ayyiha yasriq, ya zo zai sata a ɗaya daga cikin gidajen nan, ina zai je ya satan nan? To zai ba da ansa. Ya ce fa in ƙulta, malam ya ce idan ka ce min albaitil khali, zai shiga gidan da yake kango kufai babu komai a ciki, kana muhalan, wannan magana taka magana ce marar ma'ana. To me zai sata? Ba komai a ciki. Li'anna albayt al-khali laysa fihi shay'un yusraq, gidan da babu komai ai babu abin da za a sata a ciki, shi kuma sata yake buƙatar yi. Da cewa aka yi zai zo ya ɓoye, to taƙila ka ce shiga kango ya ɓoye, shi ya zo ne da niyyar sata, ya saci wani abu mai tsada da zai kuɗance. To kaga nan kango ne, yana leƙa ya ga babu komai, kaga ba abin da zai shigar da shi wannan guri. ولهذا قال لابن عباس، قيل لابن عباس رضي الله عنهما, ce saboda haka lokacin da aka an taba cewa Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, aka ce da shi innal yahuda taz'umu annaha la tuwaswasu fi salatiha. Yahudawa suna cewa wai su in suna sallah ba a musu waswasi. Abdullahi dan Abbas ya ce fama wama yasna'u ash-shaytanu bil qalbi al-kharab, ya ce mai shaydan zai yi da zuciyar da take kufai, zuciyar da take babu komai a ciki, ta kwararrabe ta ruguje, me zai je yayi? Saboda haka zuciya ce daman shi ya riga ya mallaki wannan kayansa ne. Saboda mutum ya taba sata kayansa, babu da zai sata, ya san da zamansa dama. Kai wannan mun gama da kai. Saboda haka shi ba kai yake yanzu ka buƙata ba. Wa in qulta yasriqu min baitil malik, in ka ce kuma a'a zai shiga gidan mai sarautar ne yayi satar, kana zalika kal mustahil al mumtani, ce wannan kamar abin da ba zai yiwu ba, mai wahalar yiwuwa, kamar ba zai yiwu ba. Wato ko za a yi sata za a ji jiki, za a yi kare jini biri jini, wato ba ƙaramin ɓarawo ba ne zai dinkari wannan. Kai ka taɓa jin an ce an shiga gidan sarki barayi, ko gidan gwamna ko gidan shugaban ƙasa? To malam ya ce fa inna alaihi min alharasi wal yazaki ma la yastati'u lissu dunuwa min. Yace to akwai yan gadi akan a ƙofar wannan gidan sarki. Wal yazak, yazak kalma ce farisiya, tana nufin aljunud, tana nufin aljunud ma itadiha. Wato a ƙofar gidan an ajiye masu gadi, an ajiye sojoji da makamansu, su ne al-yazak ɗin. Ma la yastati'u lissu ad-dunuwa min, abin da zai hana wani ɓarawo ya matso kusa, ba zai iya ba. Kaifa wa harisuhu al-maliku bi nafsihi, ta yaya za a yi ya iya matsawa? Shi sarkin kansa shi ne yake jagorancin kayansa, gidansa ne, shi ne ma a ciki. Saboda haka kaga shi ke kula da gidan, tunda shi ya san me aka ajiye, shi ya san kuma suwaye a ƙofar gidan. Da zarar ya leko babu abin nan ko an samu sakaci zai ɗau mataki. Saboda haka shi ne mai gadin gurin da kansa. Wa kayfa yastati'u lissu dunuwa minhu wa hawlahu min al-haras wal jundi ma hawlahu, ta yaya zai iya matsowa kusa, wato ɓarawo ya matso kusa da wannan gida ya ce zai yi sata, alhalin daura da wannan gida an zuba masu gadi, an zuba sojoji, ta yaya zai iya sata a nan? Falam yabqa lil-lissi illa al-baytu thalith, da haka yanzu dai ɓarawo ba shi da gidan da ya rage masa sai na uku. Fa huwa alladhi yashinnu alaihi al-gharat, to a nan ne zai riƙa kai hare-harensa. Saboda haka sai gidan talaka. To malam ya ce falyata'ammal al-labibu hadha al-mithal haqqa at-ta'ammul walyunazzilahu ala al-qulub fa innaha ala minwalihi. Yace to mai hankali yayi tunani akan wannan misali, kuma ya saukar da wannan misali akan zukata, Domin zukata suna tafiya ne akan wannan tsari. Akwai zuciyar da take samun tsaro kamar yadda gidan sarkin da yake samu, akwai zuciyar da ba ta samun irin wannan tsaro, akwai kuma zuciyar da ba ma komai a ciki da za a tsare. To haka zukatan suke. Fa qalbun khala min alkhairi kullihi wa huwa qalbul kafiri wal munafiqi, fadhalika baytu ash-shaytan, wa qad ahrazahu li nafsihi wastawtanahu wattakhadhahu sakanan wa mustaqarra, fa ayyu shay'in yasriqu minhu wa fihi khaza'inuhu wa dhakha'iruhu wa shukukuhu wa khayalatuhu wa wasawisuhu. Mala ya ce fa qalbun, ɗaya wannan ɗaya zuciyar, khala min alkhairi kullihi, babu wani abu na alkhairi a ciki ko kaɗan, ta wofinta daga dukkan alkhairi. Wa huwa qalbul kafiri wal munafiq, ita ce zuciyar kafiri, zuciyar munafiki. Fadhalika baitu shaitan, wannan zuciyar gidan shaitan din ne. Qad ahrazahu li nafsihi, ya bai ya wato ya jawo shi ga kansa, wastawtanahu, wato ya mai da shi nasa, ya zauna a ciki kamar ya mai da shi garinsa, wattakhadahu sakanan wa mustaqarra, ya riƙe shi a matsayin gurin zama, ya riƙe shi a matsayin matsuguninsa. Saboda haka gidansa ne, duk abin da yake ciki nashi ne, wurin zamansa ne, shi kuma ne barawan. To me zai sata a cikin gidansa kuma? Ce fa ayyu shay'in yasriqu minhu, me zai je ya sata a ciki? Wa fihi khaza'inuhu wa zakha'iruhu wa shukukuhu, ajiyarsa da taskokinsa da komai suna ciki. Wa shukukuhu, duk wasu shakka shakkarsa da yake ta yadawa, shakkokin da yake yada suna ciki. Wa khayalatuhu, duk wani tunanin banza da yake sawa suna ciki. Wa wasawisu, duk wani waswasi na banza ya zuba a ciki. To me zai sata? Ya gama mallake wannan zuciya, ta zama tashi. Duk buƙatarsa da yake so ya ajiye a cikin wannan zuciya ya je ya ajiye. To kuma me kake tsammanin zai koma yana sata a ciki? Shi yasa in ka ji an ce in kana samun wasuwasi, kana samun wasuwasi, kamar yadda wasu za su cewa su wani abu yana bujuro musu a zuciyarsu, wanda wani abin kafirci ne, wani abin shaƙiyanci ne, amma zai riƙa zuwa yana yawo a zuciyarsu. Annabi da aka gaya wa sahabbai suka gaya masa irin wani, ce zaka sarihul iman, tarwa zaka mahdhul iman, aw qad wajadtumu zaka sarihul iman. Yace kun ji kuwa, kuna jin haka a ranku? Saboda wani ya zo ya ce ya rasulullah, nakan ji wani abu a raina da in furta shi gara in sun tumo daga sama in mutu, da in faɗi abin da bakina zuciya ta saƙa min shi, da a ce in faɗa da baki gara a ce na sun tumo daga ƙololuwar sama na mutu. Ya rasulullahi, yaya za mu yi? Manzo Allah ya ce awa qad wajadtumu, kuma kuna ji? Dan wannan sabon da ya faɗa, sauran sahabbai suka ce eh kware ko mu ma mukan ji haka. Ce kukan ji haka? Ce zaka sarihul iman, wannan shine tsantsar imanin, gangariyar imanin. Wato akwai wani abu na imani da shaidan yake kawo hari a ciki. Inda babu imanin, shaidan ma ba zai nufo gurin ku ba. Saboda haka ba abin damuwa ba ne. Malam ya ce wa qalbun qad imtala'a min jalalillahi azza wa jalla wa 'azamatihi wa mahabbatihi wa muraqabatihi wal haya'i min, fa ayyu shaytanin yajtari'u ala hadha al-qalb, wa in arada sariqata shay'in minhu famadha yasriq? وغايته أن يظفر في الأحايين منه بخطفة ونهبة يحصل له على غرة من العبد وغفلة لا بد له منها، إذ هو بشر، وأحكام البشرية جارية عليه من الغفلة والسهو والذهول وغلبة الطبع. ما ليش وقلب سيكما زوجي يدتك قد امتلأ من جلال الله عز وجل، ta cika da ganin girman Allah azza wa jalla, ta cika da girman Ubangiji, wa azamatihi da girmansa, wa mahabbatihi da soyayyarsa, wa muraqabatihi da kawo shi a rai cewa yana ganin ka duk abin da kake yi, wal haya'i minhu da jin kunyarsa. Fa ayyu shaytanin yajtari'u ala hadha alqalb, to wani irin shaydan ne zai yi tsaurin ido ya kai ma wannan zuciya hari? Wa in arada sariqata shay'in minhu, Idan har ya so ya saci wani abu daga wannan zuciyar, famadha yasrik, to me zai iya sata? Wa ghayatuhu, ƙarƙarin abin da zai iya yi, ƙarshen abin da zai yi, an yadhfara fil ahayin minhu bi khatfatin, a wasu 'yan lokuta ya iya cin nasarar wabtar wani abu, wa nahbatin, ya ɗan saci wani abu abin a fizge, ya hasulu lahu ala ghirratin min al'abd, ya same shi lokacin da ya shammaci bawa, wa ghaflatin, lokacin da bawa yake kan gafala, labudda lahu minha, gafalar da dole ne a matsayinsa na ɗan adam wata rana sai yayi, iz huwa bashar, saboda shi mutum ne, wa ahkamul bashariyyati jariyatun alaihi, hukunce hukuncen mutuntaka kuma bata gushe ba, tana gudana a kansa har wannan lokaci. Min al-ghaflati, irin gafala, wasawi ko rabkanwa, wazuhuli ko wato ɗaukewar mutum tunaninsa ya yi nisa, wa ghalabatu tabi'i, ko ɗabi'a ta mutuntaka ta rinjaye shi. Ce to a irin wannan lokuta shaidan zai iya wabtar wani abu, amma dai a ce ya fito ya nuna tsaurin idansa ga wannan zuciyar, ya yi gaba da gaba da ita wajen ya saci wani abu a ciki, ba zai iya ba. Zai iya samun ya ci nasara a wasu 'yan lokuta da bawa yakan kasance a cikinsu cikin halin gafala a matsayinsa na mutum, wanda kuma hukunce-hukuncen mutuntaka ba su gushe suna gudana a kansa ba. Zai iya gafala, zai iya rafkanwa, zai iya mantuwa. To a cikin irin wannan lokaci shaidan kuma sai ya ci ribar wata, sai ya samu wata 'yar ƙwarya-ƙwaryar riba da bata taka kara karya ba a lokacin. Shi kenan abin da zai iya samu, amma a ce ya wawashe zuciyar wannan ba zai iya ba, ba zai iya ba, saboda ta cika da girman Allah da sansa. وقد ذكر عن وهب ابن منبه رحمه الله تعالى أنه قال في بعض الكتب الإلهية: لست أسكن البيوت ولا تسعني، وأي بيت يسعني والسماوات حشو كرسي، وأي بيت يسعني والسماوات حشو كرسي، ولكن أنا في قلب المؤمن الوادع التارك لكل شيء سواي. وهذا معنى الأثر الآخر: ما وسعتني سماواتي ولا أرضي ووسعني قلب عبد المؤمن. وقد ذكر عن وهب ابن منبه، an ambato, an ruwaito daga Wahab ibn Munabbih. Wahab ibn Munabbih asalinsa malami ne daga cikin malaman Yahudu, Yahudawa na Madina, ya musulunta kuma musuluncinsa ya yi kyau, amma yana da karance-karance da ya a littattafansu na Yahudawa. Kun san Yahudawa an sifanta su da ilimi ba kamar Nasara ba, su suna da ilimi, suna da littattafai, suna da littafin Attaura, suna da littafan tafsirin Attaura, kamar yadda kake da tafsirin Alkur'ani suna da suma tafsirin Attaura. Sannan kuma suna da fiqhu na malamansu da suke bayanin halal da haram, kamar yadda kake jin malamai suna bayanin sunna, farilla, mustahabbi, makaruhi. To su ma Yahudawa suna da wannan. Saboda suna da komai da ka sani kana da shi, su Yahudawa suna da shi a rubuce su ma a nasa addinin. Saboda al'umma ce da tana da ilimi, illa iyaka ta take ilimin nata, ta yi abin da ta ga dama. Daman shi ya fi haɗari a ɓace a kan ilimi, ya fi haɗari sama da a ɓace a kan jahilci. Ɓacewa a kan jahilci ana sa ran duk sanda ilimin ya haska wa mutum zai dawo kan hanya. Amma wanda an ba shi ilimin ne, an ba shi hasken ne, ya kashe hasken, ya nuna ba su, ya yadda ya shiga duhu, to kaga wannan ba ranar dawowa. Amma wanda shi bai samu hasken ba ne, shi yasa yake tafiya a duhu. Da zarar aka ce ga haske ko aka walƙa masa ya gani, to zai dawo hanya. To shi yasa batan wanda yake da ilimi yafi muni, yafi zama bala'i da musiba sama da batan wanda yake jahili ne, rashin sani yasa ya bace. Da zarar ilimin ya zo masa, in aka yi sa'a sai kaga cewa ya dawo kan hanya. Sauraka shi ba Yahudi ne, ya yi karance-karancen malam abin da Hibr ne min ahbarul Yahud, ya yi karance-karance na Yahudawa, sauraka ya musulunta. Don haka irin wannan karance-karancen akwai abubuwan da suka yi saura a gunsa. In an zauna a wasu lokuta Yakan zantar da sahabbai da tabi'ai waɗanda suka zauna kusa da shi, a littafanmu muna karanta kaza, muna karanta kaza, muna karanta kaza. Wannan yasa ruwayoyinsa irin waɗannan suka ɗan yaɗu. To akwai wanda zaka ga gaba ɗaya ya ci karo da abin da Alƙur'ani ya zo da shi ko sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan babu ba a karɓar irin wannan. Akwai kuma wanda zaka ga wa'azi ne, wato jan hankali ne, tsoratar da mutum Allah. To wanda dan an hikaito shi ba wani abu. Akwai wanda kuma zaka same shi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la tusaddiqun wa la tukadhibuhum, bai dace da abin da kuke tare da yake tare da ku ba kwata kwata. Akwai kuma wanda ya dace, akwai kuma wanda yake babu shi a tare da ku, bai dace ba kuma bai saba ba. To cikin irin abin da yake faɗa yana cewa fi ba'dul kutubil ilahiyya, a cikin wasu littattafai da ake jingina maganganun cikin su zuwa ga Allah. A mu a musulunci wannan sunan shi Isra'iliyat. Yace a ciki Allah yana cewa lastu askunul buyuta, bana zama a cikin gidaddaji, wala tasauni, gidaje ba za su ɗauke ni ba. Wa ayyu baitin yasauni, ta yaya gida zai ishe ni, yalwace ni, was samawatu hashu kursi, inda za a ɗauko sammai duka a zuba ta cikin alkursiyu za ta shige. To kamar za ka ebo auduga ka cusa a cikin fulo. Kun san kursi, wa sai a kursiyuhu samawat wal ard. To kursiyu gaba ɗaya inda za a zuba sammai daka zai cinye su. Shi kuma in aka kwatanta shi da al'arshi, kamar ka cire zoben ka ne ka jefar a sahara. Me kai sahara ta san kai wani abu ba? Ko za a zo a ce ka tsare hanya, zo baka ya tsare hanya a sahara. To haka kursiyu yake kalhalqa fi sahara fil fala. Haka yazo a asar ɗan Abdullahi dan Abbas, ce wasi'a kursiyuhu samawati wal ard wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Shi yasa Allah ta'ala ya sifanta al'arshin sa da rabbil arshil azim, al'arshil azim. Saboda al'arshi wanda shine Ubangiji ta'ala ce ar-rahmanu 'ala al'arshi istawa. To shine wannan asar din yake cewa gida ba zai yalwace ni ba, sammai ma gaba ɗaya a cikin kursiyu na kamar abin ciko ne, hashiwa kursiyi, kamar abin da zaka yi cikon fulo da shi. Walakin ana fi qalbil mu'min, amma ni ina cikin zuciyar baba mu'mini, alwadi'i, mai saukin kai, attariki li kulli shay'in siwaya, wanda yake barin kowane abu ba ni ba. Wa hadha ma'ana al-athar al-akhar, mala yace wannan shine ma'anar al-athar al-akhar da yake cewa ma wasi'atni samawati wala ardi wa wasi'ani qalbu 'abdil mu'min. Sammaina basu yalwace ni ba, ƙasata bata yalwace ni ba, amma zuciyar bawa na mu'mini ta yalwace ni. Wannan la asla lahu, ba shi da asali, kamar da Iraki yake cewa. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ankarahu, haka nan Badruddin Zarkashi ankarahu. Wa qalbul mu'min wa qalbun fihi tauhidullah, sai kuma zuciyar da take da tsoron Allah a cikinta, wa ma'rifatuhu, take da sanin Allah a ciki, wa mahabbatuhu, take da san Allah a ciki, wal imanu bihi, take da imani da Allah, wat tasdiqu bi wa'dihi wa wa'idihi, take da gaskata alkawarin Allah ta'ala na aljanna ko kuma narkonsa na wuta. Wa fihi shahawatun nafsi, sannan a cikin zuciyar akwai sha'awa ta rai, wa akhlaquha, da irin ɗabi'un zuciya, wa dawa'il hawa wa taba, da abubuwan da suke jawo san zuciya, suke jawo mutum ya bi ɗabi'ar halittar zuciyarsa. Wa qalbun baina hadaini da'iyaini, sai kuma zuciyar da take tsakanin da'il tauhidi, da'il ma'rifa, da'il hubbi mahabbati, da kuma da'il hawa wan nafs, wato take tsakanin abubuwa guda biyu masu kiranta, masu wato janta. Wani lokaci abin da ya shafi san Allah da manzansa da girmama shi yana janta, wancan ɓangare kuma guda San zuciya yana jan zuciyar ta wani ɓangare guda. Famarratan yamilu bi qalbihi da'i al-iman wal ma'rifati wal mahabbati lillahi ta'ala wa iradatihi wahdah, wa marratan yamilu bi qalbihi da'i ash-shaytani wal hawa wat tiba. Malam ya ce wani lokaci wanda yake kira wato zuwa ga imani, yake kira zuwa ga sanin Allah da san Allah da nufin Allah shi kadai, ya zamana shi ne zai karkato da wannan zuciya. Wato abinda zai ja ka zuwa ga sanin Allah, zuwa ga imani da Allah, zuwa ga ganin girman Allah, zuwa ga biyayya ga Allah, ga ikhlasi, shi zai riƙa jan zuciyar. Wani lokaci kuma yamilu bi qalbihi da'i shaitan, mai jan ka zuwa ga shaidan, zuwa ga bin zan zuciya, zuwa ga bin wata ɗabi'a irin ta ɗan adam. Wani lokaci shi kuma zai riƙa jan zuciyar. Wato kamar yadda Ibn Taymiyyah yake cewa laha maddatani tamudduha hadhihi wa tumidduha hadhihi wa tumidduha hadhihi, fahiya lima ghalabat minhuma. Akwai sinadari biyu, wato akwai sinadari na alkhairi wanda zai riƙa shiga cikin wannan zuciya, akwai kuma sinadari na sharri shi ma da yake shiga zuciyar. To wanda duk ya fi rinjaye a cikin waɗannan sinadarai guda biyu shine zuciyar za ta karkata zuwa gare shi. Fa hadha alqalbu lish-shaytani fihi matma. To wannan zuciyar wadda shaydan yake da wani abu a hannu a cikinta, wato yake iya fusgar wani abu a ciki, to ya fi sa rai a kanta. Walahu minhu munazalatun wa waqa'i, kuma ya fi kai hare-harensa akan wannan zuciya, ya fi kai wato auke-aukensa akan wannan zuciya. Ko da yaushe zai riƙa auka ma wannan zuciya, zai riƙa kai mata hari. Wa yu'ti Allahu an-nasra liman yasha, amma Allah yana ba da nasara ga wanda ya so. Waman nasru illa min indillahi al-aziz al-hakim. To nasara ba daga kowa take ba sai daga Allah, shine gagarbado mai hikima. Saboda haka a irin wannan zuciya mai ita kullun yana cikin fafutuka, shedan ya kawo masa hari, sannan kuma mai son su yabi Allah su ma suna jan shi. To wanda Allah ta'ala ya so ba shi nasara sai ya rinjayi shedan din, wanda kuma shedan ke da nasara a kansa sai ya rinjaye shi. Mala ya ce wa hadha la yatamakkanu ash-shaytanu minhu illa bima indahu min silahihi. Yace to wannan zuciyar shedan ba zai iya cin nasara ya iya samun galaba a kanta ba sai ya yi amfani da makamin da yake cikinta. Wato makamin da zai samu a ciki da shi zai yi amfani ya ci nasara akan zuciyar. Ya ce fayadkhulu ilaihi shaitan fayajidu silahahu indahu fayakhudhuhu wa yuqatiluhu bihi, fa inna aslihatahu hiya ash-shahawatu والشبهات والخيالات والأمان الكاذبة وهي في القلب، فيدخل الشيطان فيجدها عنده فيأخذها ويصول بها على القلب. فإن كان عند العبد عدة عتيدة من الإيمان تقاوم تلك العدة وتزيد عليها انتصف من الشيطان، وإلا فالدولة لعدوه عليه، ولا حول ولا قوة إلا بالله. فإذا أذن العبد لعدوه وفتح له باب بيته وأدخله عليه ومكنه من سلاحه يقاتله به فهو الملوم، فنفسك لم ولا تلم المطايا ومتكمدا فليس لك اعتذار. Malai ce to wannan zuciya wacce ta wani ɓangare akwai san Allah da san manzan Allah da imani da ikhlasi da aiki na ƙwarai a cikinta, ta wani ɓangare kuma akwai saɓan Allah, akwai san zuciya, akwai bin shubuha, akwai sha'awa, akwai wato akwai wannan, akwai wannan, duka biyun akwai. To shaidan yana sa rai akan wannan zuciyar, kuma ba zai gushe ba, yana ganin cewa in ya matsa zai yi nasara. Malam ya ce to abin da ya kamata ka sani kai bawa, shaidan zai yi amfani da makaman da ka aje masa a cikin wannan zuciyar, da su zai yaƙe ka.
Fa yadkhulu ilayhi shaytan, shaytan ya shiga cikin wannan zuciyar, fa yajidu silahahu indahu, ya ga makamin da yake buƙatar ya yaƙin da shi yana cikin zuciyar. Fa ya'khudhuhu, sai ya ɗauka, wa yuqatiluhu bihi, da makamin wannan zai yaƙi zuciyar. Fa inna aslihatahu, domin makaman shaidan ai ba wani abu ne, ba wai ba mababai ba ne, ba bindigogi ba ne AK-47, ba wani atomic bomb ba ne, ba a'a. Makamansa ash-shahawat wash-shubuhat wal khayalat wal amanil kadhiba. Waɗannan su ne manya-manyan makamansa, manya-manyan bama-bamansa da rocket-rocket ɗinsa. Ce ash-shahawat, sha'awa, sha'awa ta dukiya, sha'awa ta mata, sha'awa ta milki. Hakanan ash-shubuhat, shubuha da za ta shigo, shubuhar da za ta lalata aqida ko shubuhar da za ta jefa bid'o'i a cikin zuciyar mutum. Wal khayalat, da wasu na tatsuniya wanda ba su da asali, ba su da tushe, amma ɗan adam yayi ta tunaninsu, yayi ta kawo su a rai. Wal amanil kadhiba, da burace-buracen ƙarya, mutum ya riƙa ganin cewa ai shi ya haye, ko ya riƙe shehi, ko ya riƙe wane ne, ko ya riƙe wane ne, saboda haka shi kawai baya da matsala, ko an ba shi wani wuridi wanda idan ya yi shi ya gama matsalarsa shi, saboda haka an cika shi da al'amanil kadhiba, burace-buracen ƙarya. To waɗannan abubuwa su ne kuma manyan makaman da shaidan yake so ya samu a cikin zuciyar bawa. Da zarar ya shiga ciki ya gansu, to ya samu abin da zai yaƙi bawa da shi. Ce wahiya fil qalbi, ga su kuma duk a cikin zuciya suke. Fa yadkhulu shaytan, shaytan ya shiga wannan zuciya, fa yajiduha indahu fa ya'khudhuha wa yasulu biha ala alqalb, sai ya samu wannan a cikin zuciyar, shikenan sai ya ɗauka ya ci gaba da kai hare-harensa da farmakinsa akan zuciyar da wannan makaman. Fa in kana inda al-abdi uddatun atida min al-iman, idan bawa yana da shiri gamsashe isasshe na imani, isasshen shiri wanda yake na imani ne, tuqawimu tilkal udda, wanda za su iya fuskantar da tirjiya a gaban wancan makami na shedan, wa tazidu alaiha, kuma za su ma ɗara na shedan ɗin, intasafa min ash-shaytan, sai ya ci galaba akan shedan. Idan yayi tanadin imani mai ƙarfi da ma'arifa, sanin Allah, da ilimi nagartacce, to ya samu makamin da zai yafi na shedan ɗin, to sai ya murƙushe shedan ɗin, shedan ba zai galaba a kansa ba. Wa illa, in ko ba haka ba, faddawlatu li aduwwihi alaihi, to shikenan nasara, rinjaye tana ga makiyinsa a kansa. Wala haula wala quwwata illa billah. Alice la haula wala quwwata illa billah. Fa idza adhina al-abdu li aduwwihi, to idan bawa yayi wa makiyinsa izini, iso, ya ce a bashi dama ya shigo, wa fataha lahu baba baitihi, ya buɗe masa ƙofofin ƙofar gidansa, wa adkhalahu alaihi, ya shigo da shi cikin gidansa, wa makkanahu min as-silahi yuqatiluhu bihi, ya ce ga makomi nan ka ɗauka ka yaƙe ni da shi. Fa huwa al-malumu, wanda ya ce to ya zargi kansa. Fa ma wajada ghayra zalika fala yalumanna illa nafsahu, ya zargi kansa. Shi yasa a cikin adda'u wad-dawa, cikin irin uqubobin da yake faɗa, cikin uqubobin da yake faɗa na yawan saban Allah, ya ce yawan saban Allah idan bawa ya cika yi baya koma ga Allah, to tarin makamai ne yake ajewa abokin gabansa, runduna ce yake ƙara kawo masa na madadi da ɗauki, yake kawo abokin gabansa don ya yaƙe shi. Ya yi dogon bayani akan wannan, ya ce fanafsaka lum, wanda ce fanafsaka lum, ka zargi kanka, wala talumil mataya, kakka ce za ka zargi abin hawanka, a zargi kanka. Wa mutkamidan falaisa laka i'tizaru, ka mutu da bakin ciki baka da wani hanzari, saboda ka kai ka jawo kanka ba wani ya ja maka ba. Saboda ka ashe sai mun yaƙi shedan, sai mun fitar da abin da yake cikin zuciyarmu, sannan za mu iya cin galaba akan shedan. Kadan ba haka ba kuwa, to mu ne za mu taimaka wa shedan da kanmu, Mu bashi makamin da zai yaƙe mu, kuma daga baya mu zo muna zargin wani ba kanmu ba. Saboda haka kada mu zargi kowa sai kanmu. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure, Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.